Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku. Za mu ci gaba da karatun littafin nan mai suna Mugun Taku, littafin Amina Abdullahi Sharaɗa. Na san masu sauraro ba ku manta ba, domin kuwa mun tsaya ne a inda Fatima take cewa Faruk, amma ina ja maka kunne da kar ka soma, domin kuwa yin haka zai iya haifar maka da ɗan da ba ido. Shiru yayi kawai yana ji na, hakan ne ya ƙara harzuƙa ni, sai na ce masa ina ga tun farko kuskure na ne da na ƙi na sanarwa su Daddy, amma yanzu lokaci yayi domin ban san yadda zan ɓullo wa wannan ɗan ba. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba.
Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.
Yana jin haka sai ya ce, "Yo, ki sanar musu mana, in ma kin sanar musu ai ban ga aibu ba, kuma ko ina da laifi, laifi na kaɗan ne, domin kuwa ke ma kina da naki laifin, ke ce ma mai babban laifi, domin su dai ba ta ƙarfi suka danne ki suka yi miki wannan aiki ba, sai da ma kika rattaba hannu sannan suka yi miki, don haka kin fi ni laifi ma." Yana faɗar haka sai na ji wani irin ɓacin rai, na ce masa, "Oho, dama ka san da haka shi ya sa ka yaudare ni." Ai ba yaudara, domin sai da kika amince. Na ce shikenan naji, na gode abin da ka yi min, kuma ka san da sani zan rama, ya kamata ka san ko wace ce Fatima, za ka yi mamaki na wallahi. A da ina raga maka ne domin darajar son da ke tsakaninmu, to amma yanzu ni kaina na san inda ka aje ni, kuma na san matsayina saboda samun Maryam da ka yi. Maryam ce ta tari numfashina da cewa ko a da ɗin ma rashi na ne ya janyo yake son ki, amma da a ce ya gani me zai yi da ke? Na ce eh haka ne kamar yadda kika ce, domin daga gani ai kin fi ni komai da komai saboda irin siffar ki ce a bar so. Haɗa rai kawai ta yi cikin jin ciwo ta ce oho dai na gaba ya yi gaba. Na ce ban ga abin yin gaba a nan ba, ci gabanki a ce yana nan ke kaɗai ce a gidan, kuma kin ga haka ba zai yiwu ba, domin kuwa na san ina nan daram a gidan nan. Faruk bai isa ya rubuta takardar saki ya bani don ku zauna ba, sai dai ke ki bar min gidan, shi ma ya sani, in ƙarya nake ki tambaye shi, gashi nan ai ba a ƙarya a kusa da gida. Ta kalle shi, shi kuma ya dube ni ya ce ai ba wai ke ce ba na so ba Fatima, magana ta gaskiya ni abin da ya faru sakamakon haka ne na ji Khalid har ya fice min daga rai, don haka ina mai neman shawararki akan yadda za mu yi da Khalid. Na ce in baka manta ba ai na ce maka Khalid ba ɗanka ba ne, ɗan Fatima ne da Jackson, don haka in kai za ka ƙi Khalid babu yadda za a yi ni da na haife shi in ƙi shi. Don haka babu inda zan kai Khalid, kuma wallahi duk wanda ya zuga ka akan Khalid ya yi ta banza, domin kuwa ba a san me Khalid zai zama nan gaba ba. Ina gama magana ta sai na miƙe na bar shi a gurin ina ci gaba da abin da nake yi. Lokacin ɗauko Khalid daga makaranta na yi, na tashi na je na ɗauko shi na dawo. A harabar gidanmu na ga Faruk zaune, shi kansa Khalid yanzu ya zama abin tausayi, domin da a da ne da gudu zai tari Khalid. To amma yanzu yana ganin mu sai kawai ya wani ɗauke mana kai. Ganin yadda Khalid ya karaya yana yaronsa da shi, sai tausayi ya kama ni. Ban san lokacin da hawaye ya zubo min ba. Cikin sanyin jiki na miƙe na kalli Khalid. Na girgiza kai na ce, babu komai, ni dai ba zan ƙi wannan yaron ba wallahi, domin kuwa ɗana ne. Zaune nake a falon gidan su Sumayya, bayan na gaida mahaifiyarta shine na tambaye ta ko ina Sumayya, sai ta ce min Sumayya tana ciki. Na ce to ina son ganin ta. Sai ta sa baki ta kira wani yaro da cewa Faruk, kai Faruk. Yaron ya amsa ya fito da sauri ya durƙusa gami da cewa gani momi. Wani irin faɗuwar gaba ne ya riske ni, ji kake wani tatas. Cikin sanyin jiki na ƙurawa yaron nan ido saboda tsananin mamaki. Na ce a raina, au dama yaron nan yana nan? Wato ɗan Faruk ne da Sumayya ta haifa, kamar su ɗaya da Faruk, kamar an tsaga kara. Cikin mamaki dai yaron ya tashi ya shiga ɗakin, bakina a buɗe na bi shi da kallo. Matar ta kalle ni ta ce au kin san shi ne? Na ce na san shi mana. Ko ba yaron nan ne ɗan gidan Faruk ba? Ta ce shi ne wallahi, ashe kin san su? Na ce ai Faruk ɗin wana ne, kuma ita Sumayya ƙawata ce, sai dai ke ban san ki ba. Ta ce ai ni matar ubanta ce. Ta ce haba shi yasa ban san.
San ki ba. Muna cikin hirar sai ga Sumayya ta shigo. Tana shigowa sai ta ce, "Dama ke ce kike kira?" Na ce, "Ni ce Sumayya, ashe kina gida?" Ta ce, "Shekaran jiya muka zo, ina can Kaduna ina aure." Na ce, "Oho, Allah sarki, dama zuwa na yi mu yi wata muhimmiyar magana da ke. So nake ki kai Faruk gidan ubansa, amma sai na ji ta bakinki." Ta ce, "Kamar yaya, shi da ya ce ba ɗansa ba ne?" Ta ce, "Eh, haka ne, amma ya zama dole ki mayar da shi." Ta ce, "To ta yaya? Kina so?" Na tambaye ta. Ta ce, "Ina so mana, in dai zai karɓa." Na ce, "To ki jira ni, zan je in ga Daddy. In Allah ya so komai ya zo ƙarshe zai karɓi ɗan shi." Ta ce, "To shi kenan, zan jira ki ko nan da sati ne. Allah ya sa dai da gaske kike yi." Na ce, "Da gaske nake yi mana, za ki yi mamaki amma sai na zo tukunna." Ina fita daga gidan su Sumayya, gidanmu na wuce, wato gidan su Daddy. Na koyi sa'ar samun dadinmu. Na je na zauna bayan na gaishe su, na kwashe maganar abin da ya taɓa faruwa tsakanin Faruk da Sumayya. Duk na faɗa musu. Na ce kuma wallahi Faruk ƙarami ɗan Faruk ne. Sai mami ta hawo ni da faɗa tana cewa, "To me kuma ya kawo abin da ya riga ya wuce? Ai wannan magana ta wuce, har shari'a aka yi, an tabbatar ba ɗansa ba ne. Don me za a dawo da hannun agogo baya?" Sai Daddy ya ce, "Ƙyale ta, ni na fahimci maganarta. Yanzu yaron yana ina?" Na ce, "Yana gidan kakanninsa. Tare suka zo da uwar. Zo mu je da kaina yanzu in gani." Muka sake ɗunguma har gidan, na shiga na ce Sumayya ta zo ita da Faruk in ji Daddy. Nan da nan ta ɗauko hijabi da takalmi muka fito. Muna isa gurin Daddy, yana ganin Faruku ƙarami sai ya yi salati a fili ya ce, "Lallai wannan ko shakka babu ɗan Faruk ne." Ya dubi Sumayya ya ce, "Ina mahaifin naki?" Ta ce, "Ya fita." Ya ce, "To ki ce masa gobe ya jira mu za mu zo." Ta ce, "To shikenan." Ta koma da ɗanta, mu kuma muka juyo zuwa gida. Muna komawa gida, Daddy ya kira Faruk a waya ya ce yana son ganinsa. Nan take Faruk ya taho, yana zuwa da ya ganni sai ya yi turus kawai yana tunanin ko na kawo ƙararsa ne game da Khalid. Ina, wannan sai a gaba. Zama ya yi gami da baza hannuwa domin ya ji me za a ce, ya san yadda zai yi ya kare kansa. Sai Daddy ya ce, "Faruk." Ya ce, "Na'am Daddy." Ya ce, "Wato ina son duk abin da za ka yi a rayuwa ka ji tsoron Allah, domin Ubangiji ba azzalumin bawansa ba ne. Sai dai shi bawan ya zalunci kansa. Don haka ina son ku sani wallahi in dai ka zama azzalumi tun daga duniya Allah zai fara wulaƙanta ka. Ina jiye maka ranar da sakamako zai kama ka. Don haka ka gaggauta tubar wa Allah, sannan ka roƙi gafarar Sumayya kuma ka karɓo ɗanka, saboda bincike ya nuna cewa Faruk ɗanka ne." Wani irin lugudan faɗuwar gaba Faruk ya ji gami da saurin ɗago kai ya dubi Daddy. Daddy ya ce, "Kar ka ji komai, babu wanda bai san ƙaddara ba, sai wanda bai yi imani ba. Don haka ka yi haƙuri ka karɓi ɗanka." To kawai ya ce, domin an riga an ɗaure shi da duk wasu jijiyoyin jikinsa. Haka ya miƙe, ni ma na tashi, na ce, "In gida za ka je, mu tafi, ni ma gidan zan koma." Ya ce to, muka rabu akan sai gobe za a je da safe domin ganin mahaifin Sumayya akan maganar. Don haka muka koma gida, Faruk kamar mara lafiya. Muna isa sai Faruk ya ce, shi fita zai yi, dama ni ya kawo gida, yau bai zauna a kantinsa ba, domin ya kai Maryam awo ne. Na ce, "Au, dama Maryam ɗin ciki gare ta, amma ban sani ba." Ya ce ciki ne da ita har wata 7, dan dai tana da jiki sosai, kuma tana da ƙaton ciki shi yasa aka kasa ganewa. Na ce, "A lallai shi kenan, kai 'ya'ya sun wadata ga kuma wani a ciki, ƙila ma namiji ne." Juyawa yayi bai ce min komai ba, ya shiga motarsa ya fita. Ina shiga cikin gida sai na same ta ta hakimce a falo. Dama da fara'a ta na shiga. Na zauna na dube ta na ce, "Maryam, albishirinki." Ta ce, "Goro." Na ce, "Gobe za a kawo wa Faruk ɗansa da ke wani gidan." Ta kalle ni a razane ta ce, "Dama Faruk yana da wata matar a wani gidan ne?" Na ce, "Dama matarsa ce ai da sauƙi, shege ne." Kash! To masu sauraro, mu tara a littafi na gaba mai suna Meye Matsayina, wanda shine ci gaban wannan littafi mai suna Mugun Taku, domin jin yadda za ta kasance. Mu kasance lafiya.
Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.